Assalamu alaikum. Maganar ulcer da na yi, na faɗi magungunan, kamar wanda suke Nijar su yi haƙuri, za su same shi insha Allahu ba da daɗewa ba. Haka sannan mutanen Ghana. Shi kanumfari kun yi tambaya akan amfanin shi. Ta ce don girman Allah malam a gaya mana amfanin kanumfari, domin wasu sukan hana a sha, wasu kuma suna cewa a sha. To bil haƙiƙa shi kanumfari yana ba da gudunmuwa sosai matuƙa a cikin jikin ɗan adam, yana kuma da magungunan da yake yi. Amma abin da ake so shine ba a cika amfani da shi shi kaɗai tsurarsa ba, sai dai a haɗa shi da wani abu domin ƙarfinsa. To kaɗan daga cikinsa yadda za a riƙa amfani da shi, ya zamanto an haɗa shi da zuma, to zai ba da fa'ida kuma zai warkar da cututtuka kamar haka. Na farko, ciwon haƙori, ana amfani da garin kanumfari da kuma sanya uwar magani a riƙa wanke baki. Sannan yawan tashin zuciya, idan kana samun yawan tashin zuciya za ka ɗibi kanumfari garin shi ka haɗa shi da zuma ka dafa kamar yadda ake dafa shayi ka sha. Sannan kuma amai idan yayi yawa, amai mutum yana ta harawa, shi ma zai iya ɗibar garin kanumfari ya haɗa da zuma ya dafa ya sha, insha Allahu wato aman zai tsaya. Sannan yawan kasalar jiki, ka ji jikinka yana ta yawan mutuwa, gaɓoɓinka suna riƙewa, shi ma za ka iya ɗibar ƙaramin cokali, a sorry, rabin ƙaramin cokali ka haɗa da zuma ka dafa ka sha, za ka samu sauƙi. Kumburin jiki, jiki ya ta kumbura, wanda za ka ga yana samun yawan kumburin jikin nan mafi yawa za ka ga sanyi ne. To idan ka samu garin kanumfari ka haɗa da zuma ka dafa ka sha, za ka yi mana addu'a insha Allahu. Sannan yawan fitar iska, mutum ya ta fitar iska fu fu fu, to shi ma ya haɗa rabin cokali na garin kanumfari da zuma ya dafa ya mai da shi shayi, zai samu nasara kuma wannan iskar za ta daina fita insha Allahu. Sannan ɗaukewar sha'awa, ga wanda suke yawan maganar su suna sha'awa tana ɗaukewa, ba su da sha'awa, ga iyali ga komai, su ma su ji ba su da wannan sha'awar. Kun san na taɓa baku yadda ake shan shi da madara, yadda ake shan shi da kaza. To idan ka haɗa shi da zuma ma zai baka fa'ida insha Allahu. Zafin fitar fitsari, ga wanda za su je fitsari, fitsarin ya riƙa zafi ko ya fita wani ya tsaya, haɗa garin kanumfari da zuma ka dafa ka riƙa sha, za ka yi addu'a. Daidaita al'ada, mata masu samun rikicewar al'ada, in dai ba family planning kika yi ba, ki riƙa haɗa garin kanumfari da zuma kina dafa, za ki mana addu'a. Yawan ciwon kai, yawan ciwon kai, a haɗa garin kanumfari da zuma a riƙa dafawa ana sha. In Allah ya yarda waɗannan abubuwa da lissafa, duk wanda ya san yana da su, to ka ɗibi garin kanumfari, garin kanumfari ƙaramin cokali rabi, rabin ƙaramin cokali, ka zuba shi a abin dafawa, ka ɗibi zuma kamar cokali 2 ko 3 ka haɗa ka dafa shi ya dahu ka sha, za ka yi mana addu'a cikin yardar Allah. Idan kuma kana buƙatar shi kan shi garin kanumfarin wanda aka haɗa shi ba mis, zallan shi ne wanda aka haɗa, ga shi nan za ka zo ka siya a baka ka yi amfani da shi. Allah Ubangiji ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya kuma azurta mu da amfani da lafiyar duk inda muke a duniya. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.